Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci wallafar Maryam Aminu. Washe gari da asuba ya fita aiki domin ya samu abin da zai samu da wuri. Cikin ikon Allah kuma ya samu fasinja sosai. Karfe 10 na safe ya ga kira a wayarsa. Cikin rawar jiki ya ɗaga, ganin an rubuta Hajiya Hanan, wadda a yanzu zai iya cewa rayuwarsa tana hannunta. Sassanyar muryarta ya ji ta ce, "Mujahid kenan, kana ina ne? Ka zo yanzu nan, ina son ganin ka." Muryarsa na rawa ya amsa da, "To Hajiya, ganin nan zuwa yanzu nan." Yana tafe yana zancen zuci shi kadai, yana tsara ƙaryar da zai yi mata. Unguwar Zawa ciki ya nufa, yana tuƙi yana gumi, wani abu ne ya faɗo ransa, a take ya saki murmushi. A ƙofar gidanta ya faka mashin ɗinsa, ya ƙwanƙwasa ƙofa, fitowa ta yi ta buɗe masa. Murmushi ya saki tare da sanya hannunta ta mai da gashinta baya. Fara ce kalkal, da ka ganta ka san kuɗi da hutu sun zauna. Tana da ƙiba sosai, ga tsayi, ga kyan jiki, fatar ta sai wani sheƙi take yi. Sanye take da doguwar riga irin ta Larabawa wadda ta hau jikinta ta zauna daram. Kallonta yake yi daga sama zuwa ƙasa. Murmushi ta yi ta ce, "Ɗan mujahidina, kallon ya isa haka mana, mu je ciki ko?" Binta yayi a baya suka nufi babban falonta. Zama ta yi ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "To Mujahid, lissafi za mu yi ko?" Sun koyar da kai yayi ya ce, "Hajiya, ki yi min afuwa, wallahi kin ga aure na ne ya taso min, ba ni da yanda zan yi, na ɗauki kuɗin nan na yi amfani da su. Yanzu haka ko gidan da zan zauna ma ba ni da shi." Dariya ta yi ta ce, "Haba Mujahid, ka manta kana bi na bashin taimako na da kai? Ai ba min aiki ban biya ba, kar ka damu, zan yafe maka kuɗin da ka cinye, zan baka aron gidan da zaka zauna kuma, kai har ma na ƙara maka da kuɗi idan kana da buƙata, amma fa akan sharaɗi ɗaya." Fiki-fiki yayi da ido ta ce, "Wai me kenan kake yi haka? Ba dai tsoro na kake yi ba ko? Dan na san tsakaninmu babu tsoro ko kuwa?" Ta yi magana tana dariya, kallanta yayi sai dai sam ya kasa haɗa ido da ita, mace ce da Allah ya yi wa kwarjini sosai. Ta ce, "Na zamar maka kamar wata baƙuwa, dududu kwana nawa ne bana nan, ko har ka manta haɗuwar tamu, duk da ba ɗaya bace da ta biyu?" Murmushi yayi tare da sosa ƙeya kansa a ƙasa. Ta yi dariya tana wasa da gashin kanta ta ce, "To shikenan, ka amince da sharaɗin nawa? Duk da dai ba sabon abu ba ne a wurinka." Ya ce, "In dai wannan ne ba matsala Hajiya." Da yalwatacciyar fara'ar ta ce, "Ka kira ni Hanan kawai, ai tsakanina da kai babu wani Hajiya, ka san ni na san ka, kuma ina jin daɗin aiki da kai. So ka saki jikinka, nan da kwanaki kaɗan mashin ɗin hannunka zai koma naka." Ya ce, "Na gode Hajjaju, au Hanan, yauwa ko kaifa mujahidina. Tashi ka zauna akan kujera, kana saka ni jin kunya wallahi." Zama yayi, ta tashi ta ɗauko masa kayan motsa baki ta ajiye masa a gabansa. Abinka da mai zaman shago an jima ba a haɗu ba, tuni ya fara haɗiyar yawo. Ta ce, "Ga su nan duka naka ne, idan ka gama ka iya juyewa ka tafi da sauran." Godiya yayi ya ɗauki ayaba ya kai bakinsa. Ɗaukan ayabar ita ma ta yi ta riƙe a hannunta tana ɓarewa a hankali. Murmushi ta yi ta ce, "Ka tuna daga motsa baki aka fara? Wato Mujahid, ban taɓa samun yaron da na ji daɗin kasancewa da shi kamar kai ba. Ka yi min abin da nake so, ni kan babu abin da zan yi maka sai godiya." Ya ce, "Babu komai Hanan. Ai wa juna ne," ya faɗa yana sunnar da kansa ƙasa. Sai da ya cika cikinsa tab, amma ko rabin kayan marmarin bai ci ba. Leda ta ɗauko ta juye masa ta ce, "Gashi nan, amana a kai wa amaryarmu. Gobe idan Allah ya kai mu da yamma za ka zo mu je na nuna maka gidan kuma na baka makulli." Godiya ya yi mata sosai sannan ta raka shi har ƙofar gida. Tsayawa ta yi daga bayansa ta sa hannu a wuyansa ta yi masa wani abu. Take tsigar jikinsa ta tashi, murmushi ta yi ta ce, "To sai da yamma ko?" Yana tuƙinsa yana tunanin Hanan, dariya sosai yake yi idan ya tuna wasu abubuwan da suka faru, amma duk da haka kwarjininta ya hana shi sakewa da ita. Leda ya sanya a hannu ya zauna ya ware wa Hannatu abin da zai bata, ya ajiye sauran. Da yamma ya je gidan su Hannatu yana kiranta a waya, ko minti guda bata ƙara ba ta fito. Daga murmushin fuskar sa ta san ta samu. Murmushi ta saki ita ma ta ce, "Da alama mun samu abin alkhairi ko?" "Eh, kin san an tsaida auren mu, to na fita ne neman inda za mu zauna, kuma alhamdulillah na samu, gobe zan je na ga wurin." Har wani dan tsalle Hannatu ta yi ta ce, "Mun gode wa Allah, ai ni ko iya abin da kai kenan ka gama min komai Bature, na kagu na kasance daga ni sai kai. Wannan gidan namu da za su samu dama kashe ni ma za su." Ya ce, "Karki damu, insha Allah saura kaɗan, ba wata 5 ba ne, kamar yau ne ai. Kuma gidan naku sai sun nemi ganin ki ma ba su ganki ba, kina can tare da baturenki." Murmushi ta yi ya miƙa mata leda ya ce, "Ga wannan, na gani a hanya ne na ce bar na taho miki da shi, ya kamata amaryata ta fara cin daɗi tun yanzu, ko ya kika ce?" Ta ce, "Na gode Bature, Allah ya ƙara mana danƙon soyayya." Murmushi yayi ya ce, "Amin." Suna gama hirarsu ta shiga gida, faranti ta ɗauko ta juye yan fruits ɗin da ya kawo mata. Ta saka wuƙa ta yayyanka ta fara baiwa su Umma, dukkaninsu cewa suka yi sun ƙoshi ba za su ci ba. Haka ma su Ramla babu wanda.
Da ya ci abinta, sai yara ta bawa, ta ci wanda za ta iya, ta ajiye ragowar. Kowa harkarsa yake yi, babu wanda yake bin ta kanta. Duk da hakan na mata zafi a ranta, amma bata taɓa nuna ta damu ba. An sanya bikin su rana ɗaya da Ramla, wanda hakan ya sanya kowa ya fara ɗokin bikin. Kowa yana buɗar baki zai ce bikin Ramla, har yara ma bikin Ramla suke cewa. Umma duk hankalinta ya koma buƙatun Ramla na gidan miji, ko kallo baya haɗa ta da Hannatu. Hatta da kishiyoyin Umma haɗawa Ramla gudunmawa suke yi. Ramla yarinya ce mai tausayi sosai, ta gama sayan kayan kicin ɗinta tas da kuɗin wainar fulawar da take yi. Haka ma ɗinkin da za ta saka da bikinta ta ce Umma ta bar ta, za ta yi abinta da kanta. Biki har ya rage wata 2 tsinke ba a yi wa Hannatu ba. Babu wanda ya taɓa tunkararta da zancen auren ko ƙawayenta da yanzu jefi-jefi take ganin su. Hannatu a ɓoye ta dinga ɗiban kayan lefenta na Alhaji Auwalu wanda bata yi amfani da su ba tana kai wa Mujahid domin ya haɗa mata lefe mai ɗan mutunci. Ganin biki ya rage sati 2 ya sanya ta sha jinin jikinta, hankalinta ya tashi. Babu wanda yake ta tata, kowa hankalinsa na kan Ramla. A wannan lokacin har an kawo katin ɗaurin auren Ramla, ita kuwa Hannatu babu labari. Ko da ta yi masa magana sai ya ce ya bayar ne, mai bugun ya yi tafiya. Sai saura aure sati ɗaya sannan za a kawo. Sai da auren ya rage sati ɗaya sannan ya kawo katin ɗaurin aure. Gida cike yake makil da mutane, 'yan mata suna ɗaki suna shirin tafiya walimar da Ramla ta haɗa. Walima ce da za a yi a gidansu Aisha, shige da fice ake ta yi, Hannatu na ɗaki tana zaune babu wanda ya bi ta kanta. Fitowa ta yi tsakar gida, wai ko wata za ta yi noticing ɗinta. Ƙawayenta ne suka shigo da head ɗin amarya, kallon ta Maryam ta ce, "Ke ba za ki je bikin ba ne? Na ga kowa ya shirya, yanzu fa amarya kawai ake jira. Zan zo sai an jima," ta faɗa jikinta a sanyaye. Yanda ake ɗaukakar Ramla ya sanyaya mata jiki sosai. Haka yanda aka banzatar da aurenta ya ƙona mata rai. Ɗaki ta koma ta zauna jin wani hawaye na neman zubo mata. Yanzu ita babu wanda zai mata kallon amarya kenan. Tana jin alamun kiɗa na tasowa ta kasa fita. Umma ko da ta shigo ɗakin kallon ta kawai ta yi ta ce, "Au, ashe baki fita ba." Tana faɗar haka ta fice. Jin yanda yara ke shigowa suna ba da labarin abin da ke faruwa ne ya sanya ta saka kayanta ta fita. Taron mata ne zalla, sun samu babbar speaker sun sanya ta a harabar gidan sai cashewa suke yi abinsu. Amarya na tsakiya suna ta rawar su suna raha gwanin ban sha'awa, babu wanda ma ya lura da zuwanta. Tabarma ta kama ta zauna a wuri ɗaya tana jin ta tamkar ta shiga cikin bare. Kaɗan daga cikin su ne suka ɗaga mata hannu alamun sun ganta. Aisha ce ta kamo hannunta ta ja ta filin rawar, kasa yin komai ta yi ta koma gefe ta zauna. Ji ta yi zazzaɓi na neman rufe ta. Duk wanda ta kalla sai ranta ke raya mata ana mata wani irin kallo ne. Ji ta yi gaba ɗaya ta fara tsoron mutanen wurin, ta tashi ta nufi gida. Ranta babu daɗi, tana zuwa ta nufi ban ɗaki ta ɗan zubar da hawaye ta fito. Sannu kawai aka yi mata. Tana ɗaki ta ji an rangaɗa buɗa ana ga amarya nan ta ƙaraso. Dariya da shewa ne kawai ke tashi a wurin. Duk gidan ya yi wa Hannatu zafi. Ji take yi tamkar ta janyo gobe a ɗaura aurenta ta bar gidan ta huta. Ban sha'i ƙawayen Ramla suka shigo tare da su Aisha. Zama suka yi suna hira har wajen ƙarfe 11 na dare. Hannatu na ɗaki tana jiyo su suna ba ta sha'awa. Ita me yasa a lokacin bikinta babu wanda yake mata haka? Me yasa ita duk wannan gatan da lallabar ba a yi mata ba? A yanzu ma an manta za ta yi aure kenan. Ramla kawai ake wa kallon amarya, amma ita ko 'yar gayya ta fi ta kima idan mutane. Tuna abubuwan da ta yi lokacin bikinta ta yi, ganin zuciyarta na neman ɗaura mata laifi yasa ta kawar da zancen ta faɗa tunanin gobe. Washe gari an yi ɗaurin aure, an yi shagulgula na yini. Gida ya cika fal da mutane har waje. Saɓanin bikin Hannatu da ɓacin rai ya hana mutane zama. Sai gab da lokacin kai amarya, Yaya Ladi ta kira Hannatu da Ramla ta ba su 'yan dabaru na gargajiya. Bayan ta gama kimtsa su ta fara yi musu nasiha. Nan da nan idan Ramla ya cicciko da kwalla, kuka take sosai har lokacin kai amarya. Angon Ramla bai turo motoci sosai ba, huɗu ce kawai bayan ta kai amarya. Amma daga ƙofar gidan su Hannatu zuwa iya ganinka a daidaita sahu ne jeri jeri sun sha decoration na angon Hanna kenan, abinka da auren masu abu. Hakan ya sa masu rakiyar Hannatu suka fi na Ramla yawa, tafiyar ganganci suke yi har suka ɗauki hanyar Samegu. Gidan Hannatu gida ne kwala tsakiya, babu makwabta gaba, babu makwabta baya, babu a gefe da gefe, sai wasu tsirarin gidaje da ake hangowa a can gefe, sai wasu bukkoki can nesa da su. Kasancewar sabuwar unguwa ce basu wani damu ba, nan aka fara shiga ganin gida. Gidan Hannatu ba babban gida bane, daga ƙaramin soro sai ɗakuna biyu ne kacal a cikinsa, sai ban ɗaki da kicin. Duk wanda ya ga gidan sai ya fita. Haka suka ranka ya gidan Ramla. Hannatu ba a barta da Ba sai halinta. Hakan ya yi mata ciwo sosai. Ta zauna ta fashe da kuka sai da ta yi mai isarta. Unguwar babu mutane, ga duhun dare, ga sabon guri. Tsoro sosai ya cika Hannatu. Duhu ya shiga sosai ta yanda ko hannunta ba ta iya gani. Ga wayarta ta mutu. Gefen gadon da yake da wardrobe a wurin ta bi ta makale, gabanta sai faɗuwa yake yi. Tana jin motsin iska na mata gizo kaman wani na binta. Mujahid kuwa yana tare da Hanan, zaune yake a katafaren falonta suna hira abinsu har isha'i. Motar ta ta ɗauka ta fito da shi, ta saya masa nama da lemo wanda zai kai wa amarya, sannan ta kawo shi har gidan ta juya. Ta kusa awa guda a haka sannan ta ji an buɗe ƙofa. Duk da ta san Mujahid ne, amma sai da ta ɗan tsorata. Fitilar wayarsa ya kunna ya yi sallama, da sauri ta fito ta zauna tare da amsa masa sallamarsa. Ƙaramin injin da ya shigo da shi ya kunna, inda haske ya bayyana a gidan. Shiga ɗakin ya yi tare da murmushinsa da ‘yan ledarsa hannu. Mayafinta ya ɗaga ya ga fuskar ta face-face da hawaye. Ya ce, "Haba Hanan, ke da kika ce kuma kin fi kowa ɗokin kasancewa da ni, ke ce kike kuka saboda an kawo ki gidana, ko dai kewar gida kika fara yi?" Jin ya kira sunanta da Hanan ne sai ya mata daban, amma ta ɗauki hakan ko dai salon soyayya ne. Goge fuskar ta ta ce, "Ba haka ba ne, na tsorata ne saboda ni kaɗai ce, ga duhu, sannan wayata ta mutu." Gode wa Allah ya yi a ransa yanda bata gane canjin sunanta da yayi ba. Murmushi yayi ya ce, "Shikenan, kawo a jona miki wayar." Yana jona mata wayar ya ajiye babbar rigarsa tare da ɗauko faranti ya juye musu nama. Kallon ta yayi ya ce, "Sako ki ci abinci, kar ki kwana da yunwa, kin ji?" Ba tare ta amsa ba ta sako ta zauna. A baki yake bata naman, shi ma yana ci har suka kusa cin rabin kazar. Fita suka yi suka wanke hannunsu suka koma. Cire kayan saye ya koma gefe ya zauna. Hannu ya sa ya sakalo kafaɗar ta ya ce, "Na daɗe ina da burin Allah ya kai ni ran da zan sake kasancewa da ke. Yau ga ki a matsayin matata Hanna, sai mu gode wa Allah ko?" Sun koyar da kanta ta yi, ta rasa dalilin da yasa ta yi kunyarsa a yau. Daga kanta yayi suka haɗa ido, ƙurawa bakinta ido yayi tare da kai leɓensa kan nata. Janyo ta yake ƙoƙarin yi ta ce, "Ba mi sallah ba ko?" Ya ce, "Au, baki sallar isha ba, ai ni na yi," ya faɗa cikin ƙaguwa dan baya so ta tsayar da shi. Ta ce, "Ba fa isha'i ba, sallar nafilar da ma'aurata ke yi raka'a biyu." So sake yayi ya ce, "Au, na manta ne, kin ɗauke min hankali. To maza tashi mu yi." Sallah suka yi yana ta kame kame dan shi bai zaci wai dole bace sallar nan, ya zaci kawai zaɓi ne. Suna idarwa hankalinsa na kanta, jira take ya dafa kanta yi mata addu'a amma ta ji shiru. Kallonsa ta yi ta ga ya ɗaga hannu yana addu'a, a ranta ta ce hakan ma ya wadatar. Cire mayafinta ta yi ta ninke da kanta sannan ta koma kan gadon. Tunawa ta yi da lokacinsu na farko yanda ta miƙa kanta bori ya hau. Komawa ya zauna yana sa hannu yana jawo ta. Duk da cewa dirin jikinta bai kai na Hanan ba, amma ita ɗin ma so masha Allah. Haka ne suka raye daren su a matsayinsu na sababbin amare. Duk da cewa dukkaninsu babu bako a harkar. Washe gari da sassafe ta tashi ta shiga haɗin karin kumallo. Jikinta ji take kamar an mata duka. Ga zafin da ke fita daga jikinta. Haka ta daure ta ɗan soya musu dankalin da Bature ya kawo. Ango Bature suka karya da amaryarsa. Ga jikin Hannatu irin matan nan ne da ba sa son yawan wahala. Gabaki ɗaya ta yi laushi, zazzaɓi ya hauta har wani amai ne ke taso mata. Da ƙyar ta ci dankalin ta koma ta naɗe akan katifa, jikinta na rawa saboda zafin zazzaɓi. Tana kwance ya je kusa da ita ya sa hannu ya shafi kanta ya ce, "Sorry my Hanna, kin san yanayin aikinmu, idan ban fita ba ba zan samu ba. Ki yi haƙuri, insha Allahu da wuri zan dawo. Ga wannan, idan kin yi baƙi sai ki basu. Akwai abinci da komai, sai su yi girki sai na dawo, kin ji?" Hannatu na kwance shiru har azahar babu wanda ya leƙo mata, har ta cire rai wani zai zo mata ta ji sallama. Tashi ta yi jikinta babu ƙwari ta fita tana son ganin ƴan uwanta ko ƙawayenta sai ta ga baƙin fuska. Gaida ta suka yi suka ce, "Mu ne maƙotanki na baya idan kin wuce waccan gonar." Gaisawa suka yi sama-sama suka fice suka barta. Tana zaune a tsakar gida akan tabarma, kaɗaici duk ya ishe ta, tana tunanin gida. Ganin tunanin gidan na sanya ta damuwa yasa ta fara tunanin rayuwarta kafin komai ya lalace. Bata ɗaura komai ba domin bata jin yunwa, ga jikinta babu ƙwari, kanta na kan gwiwoyinta tana wasa da tabarma, ta ji sallamar mutane tare da bugun gida. Da sauri ta je ta buɗe, kasa ɓoye murna ta yi ganin su Aisha sun zo mata. Dariya take sosai tare da hawaye, bata san cewa mutane na da amfani a rayuwar ɗan adam ba sai kwanakin nan da ta rasa kowa. Zama suka yi a tsakar gida suka fara santin gidan Ramla. Ai wallahi gidan yayan Ramla sai san barka. Baki ga tsakar gidan ba har da fasassun tiles. Ga mijinta ɗanyi ne shi ma ya ƙi fita har sai da ta kore shi. A hakan ma duk bayan minti 5 sai ya leƙo ya ce ko matata tana nan lafiya.
Ke daga ƙarshe ma dawowa ya zauna muka dinga hira da shi. Ga kazar mu ma daban ya ce ya siyo ta, har taho da ragowar ta muka yi, wallahi har ɗokin komawa nake yi. Aisha ta gama maganar har da wani limshe ido. Murmushi Hannatu ta yi, ta tashi ta ɗauko musu ita ma nata ragowar naman har da lemo ta ajiye musu. A jaka suka juye suna cewa sun ƙoshi. Hira suke yi jefi jefi, kasancewar Hannatu ta ƙi sakin jikinta. Zuciyarta na juya mata dukkan abin da suka faɗa. Ba su fi minti 30 ba suka fita saboda yanayin unguwar ba zai yiwu su zauna ba. Haka suka bar ta ita kaɗai a cikin gida. Ganin magariba na doso kai yasa ta kira shi a waya. Amsawa yayi da sanninki amaryata. Yauwa sanninka ango, yaushe zaka dawo ne? Yace ai yanzu kin ganni ina hanya. Allah dai ya sa baki girki ba ko, domin na taho miki da kayan daɗi. Eh, ban yi ba. To sai ka dawo. Ajiye wayar ta yi, ta yi wanka, ta saka kayanta, ta zauna jiransa. Ga duhu domin babu ko pole ɗin wuta a kusa da su balle su yi tunanin samun wutan NEPA. Da injin nasu kawai suka dogara. Alamun tsayuwar mashin ɗinsa ta ji, ta fita domin ta taro shi. Shigowa ya yi hannunsa riƙe da leda, fuskarsa ɗauke da murmushi. Murmushin ita ma ta saki. Ta nufe shi tare da rungumarsa a hankali. Rungumar ta yi shi ma da hannu ɗaya ya ce, to ya gida? Ta ce lafiya ƙalau, ya aiki? Ta faɗa da wani salo na iya yin amarci. Injin ya tayar sannan ya shiga ya yi sallah. Zama ya yi ya buɗe abincin. Ta tashi ta ɗauko faranti da cokula har da kofi. Shinkafa ce da miya da rabin kaza irin wacce ake saidawa a restaurant. Wani daɗi ne ya ziyarci Hannatu domin ta fara ganin alamun rayuwar 'yancinta ta zo. Banda gidan Mujahid a ina za ta ga irin wannan? Duk da ta san ba wani kuɗi ne da shi ba, amma ya yi ƙoƙari ya sayo mata wannan abincin. Takeaway biyu ne suka juye suka cinye. Lemon kwali ya janyo ya tsiyaya musu. Daga kofin ta yayi ya kai bakinta. Kaɗan ya kurɓa sannan ta ce na gode Habibi. Allah ya ƙara maka arziki ya kuma ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Murmushi yayi ya shafi fuskar ta ya ce amin matata ta kaina. Allah ya yi miki albarka ya kauda fitina a tsakaninmu. Sun ci sun ƙoshi sun kuma raye dare. Da safe da wani sabon salon shagwaɓa Hannatu ta tashi. Sun yi sallah sun koma bacci suna riƙe da juna. 9 na safe ya farka ya ga tana riƙe da shi. Fuskar na fuskantar juna. Zuba mata ido yayi yana kalle kyakkyawar halittar jikinta. Shimuce a jikinta sai zanin da ta yi sallah da shi. Ya ƙara sauke idanuwansa a kanta. Jikinta ne ya bata ana kallonta domin ta da farkawa amma ta ki buɗe idonta. Hannu ya sa ya janyo ta jikinsa. Jin abin da yake mata ne ya sa ta fara shiga cikin wani irin yanayi na daban. Sauke numfashi ta yi tare da buɗe idanuwan nata. Kallonsa ta yi suka yi wa juna murmushi yana ci gaba da yi mata tausa. Hannunta ta sanya ta zare hannunsa cikin shagwaɓa ta ce, ni ka bari kaga ka hana ni bacci ko? Ya ce to ai kina baccin ne na ji alamar kina buƙatar tausar shi yasa nake yi miki. Tashi ta yi ta zauna tare da zuba masa idanu. Bature bai ƙyale amaryarsa ba, yanda ya raya dare haka aka ƙara raya rana. Wuni suka yi suna gudanar da soyayyansu yadda ransu yake so. Suna kwance a haka suka ji kiran sallar azahar, da sauri suka tashi a tare. Hannatu ta nufi kicin domin ko karyawa ba su yi ba. Tashi yayi ya laluba aljihunsa ya ga yana da 2,000. Lissafi yayi ya ga ba zai sayi komai ba. Hakan ya sa yanke shawarar zama a gida. Fitowa yayi zai tafi sallar azahar ta ce Habibi ka taho mana da salad. Ya ce to Hanna, Allah ya sa na samu, kin ga yanayin unguwar tamu. Amsawa ta yi da amin ya fice. Murmushi take yi sosai, wani farin ciki ke shigarta. Hasashen yadda rayuwarsa za ta gini kan so da ƙauna take yi domin tun da har Bature ya karɓe ta a wannan lokacin to ta tabbatar yana son ta tsakani da Allah. Sati 2 suka yi suna cin amarcin su babu wani fitina da ta taɓa shiga tsakanin su. Sai da suka cika sati 2 ne cif sannan Bature ya koma aikinsa yanda ya kamata. Karfe 6 na safe zai fita domin yana so kafin yamma ya haɗa kuɗin da zai haɗa ya koma gida domin ya kusa ma gama bata kuɗinta abin hawan ya zama nasa. Ana kiran la'asar ya ga kiran Hanna, ɗagawa yayi cikin sanyin murya ta ce Mujahid kenan, ba kira ba zuwa ko? Wato tun kafin a yi nisa har zaka fara bada matsala ko? Haƙuri ya bata kawai ya kashe wayar. Ya yi yawo sosai sannan ya tara abin da yake buƙata a ranar. Hanyar gida ya nufa yana ɗauke da gajiya. Wayar ce ta fara ƙara ya ki ɗauka saboda yadda yake gudu da abin hawansa. Sai da ya je saitin shiga unguwarsu sannan ya ciro wayar. Jin kiran yayi yawa. Hanan ce ke magana a fusace. Me haka ina kiran ka kaki picking? Ka zo nan ka same ni yanzun nan kuma yanzu yanzu. Tana gama maganar ta kashe wayarsa. Kallon hanyar gida yayi ya kalli titi, tsaki ya ja ya juya ya nufi gidan Hajiya Hanan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.